أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka, ‘yan uwa masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da shan ruwa, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a wannan rana cikin wani sabon shiri na Hancin Gauta da yake zuwa muku daga wannan gidan rediyo mai albarka, gidan rediyon Rahama, farin cikin al'umma, da yake watsa shirye-shiryensa a kan mita 97.3 zangon FM. Kuma kamar yadda muka saba cewa a wannan shirin kowane lokaci duk zaman da za a yi muna tare da Malam Abdulkadir Ismail. Malam, barka da isowa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kuma kafin dai mu shiga gadan-gadan cikin shirin, zan tunasar da mutane wato lambar da za su turo saƙonni, kasancewar akwai saƙonni waɗanda yake masu ma'ana waɗanda suke shigowa, kuma watakila idan aka ba su dama tun da wuri, in aka ba wa masu sauraro dama tun da wuri, zai zamo watakila sakonnin an gansu kuma an karanta su, watakila za ma iya shigar da su cikin shirin kai tsaye. A lambar da ake amfani da ita wajen turo da sako na katta kwana SMS shine ita ce 08120200336, wato 08120200336. Kamar yadda kuma waɗanda yake suke amfani da fasaha na intanet za su iya kamo wannan shirin kai tsaye su kalla daga abin wato a dandali na YouTube, za kuma su yi amfani da wato za su yi amfani da Muradi TV wajen bincika shi wannan shiri din da kuma ganinsa kai tsaye daga shi ita wannan wannan dandali na YouTube din, insha Allah ta'ala. To da yake dama kamar yadda muka yi ta bayani cewa masu sauraro, muka yi ta bayani ga masu sauraro cewa wannan shirye-shiryen da muke yi muna yin bita da waɗansu, kuma ana ɗan yin ɗauraya akan shirye-shiryen da suka riga suka gabata. Mun taɓo waɗansu abubuwan waɗanda yake bayan a wannan ɗauraya ɗin akan ƙara waɗansu abubuwan waɗanda yake ta yiwuwa saboda ƙurewar lokaci a waɗancan shirye-shiryen ba a samu an taɓo su ba. To shine dalilin da ya sa muke yin wannan ɗaurayar, da kuma tambayoyi da suka yi yawa daga wajen jama'a, sai ya zamo mun keɓance wannan shirin don ya zamo an ansa kuma an bi wasu waɗannan jama'a ɗin da suke ganin cewa suna da haƙƙi, kuma hakan ne suna da haƙƙi ɗin, aka abin nan aka tattaɓo waɗannan ɓangarori ɗin. A shirinmu da ya gabata muna cikin abin da yake ya shafi almuhabbatu fil Islam, wanda a cikinsa muka yi bayani akan yaren soyayya. Aka yi malam ya yi mana bayani wanda yake a dunkule akan waɗannan abubuwan da ya kamata a ce duk wanda yake masu sauraro za su iya fahimtar irin wannan abu, wannan yarurrukan na soyayya waɗannan guda biyar ɗin da aka ambata. Kuma an yi bayanin cewa kowa yana da yarensa na farko, wanda ko da misali a ce yana ganin cewa akwai wani, to zai iya zamowa shi yana biyo bayan na farko ɗin ne, amma dai kowa yana da wannan yaren na farko wanda shi ne ya fi fifitawa akan kowanne, kuma shi ne yake fatan a yi masa. To sai ya zama kuma akwai waɗansu tambayoyi wanda suka zo musamman kuma ta saƙonni da suke zuwa mana ta katta kwana, saƙonnin katta kwana ɗan SMS, sai ya zamo waɗansu na tambaya, wanda kuma tabbas tambayar ta yi muhimmanci sosai. Shi tambayar ita ce, idan ya zamo mutum ya zamo, idan yare ya zamo tsakanin ma'aurata ya saba, to ya ya kamata mutum ya yi a wannan yanayi kenan? Ma'ana idan ya zamo yare na ya zama kalmomi ne, yaren wadda muke zaune da ita, ita kuma misali a ce, misali yare na, kamar a ce ba yawa hidimtawa ko kuma wani abu, to ya kamata mutum ya yi kenan, tunda mutum yana son yarensa kuma abin nan ita ma tana son wani yaren? Kamar ba a yi bayanin wannan ba, sai ya zamo abin nan lokaci ya riga ya ƙure, kuma muka ga cewa lallai yana da muhimmanci a taɓo wannan ɓangare ɗin.
Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah ala alihi wa sahbihi wa man wala.
Na farko kafin wannan tambayar, akwai waɗanda suke cewa wato kamar suna ba da shawara ko kuma suna ganin kuskure ne a ci yare.
To.
Yaren soyayya ko abin nan, kamata ya ce ɗabi'a. Wanda a shirin da muka yi waccan shekarar ko shekarar 2013 ba, waɗansu sun bugo ɗan bugowa ma suka yi tambaya irin wannan kuma muka ba su ansa.
13, eh. Na'am.
Abin da ya sa su waɗanda suka gano wannan na farko da yare suka kira shi love languages. Da Larabci ma da suka zo fassara shi lughatul hubb, lughatul hubb suka kira shi.
Mm. Na'am.
Saboda haka babu dalili, babu wani abu wato zai zamanto idan mun ɗauko ma mun ce yare ne a yaren Hausa.
Mm.
Abu na farko kenan. Abu na biyu kuma suna maganar cewa wato soyayyar da ake magana a kai waɗannan abubuwan guda biyar, wato yanda za ka yi magana da mutum ya fahimce ka ne da wannan misali abin.
Mm. To. Mm.
Kalmomi mutum yake buƙata, to yaya za ka isar da wannan kalmomin? Kuma abin da ake nufi da yare, ai yare dama wato kamar a ce gada ce da take haɗa ɗaya ɓangaren da ɗaya ɓangaren.
Mm.
To kuma yare dama abin da yake shine ya yi ƙoƙarin ya sa ku fahimci juna.
Mm. Haka ne.
To shi yasa aka kira yare. Saboda haka ba lallai ba ne sai an ce ɗabi'a hakikatan.
Mm.
Dan wato abu ne da wato abin da nake fahimta ne kai kuma baka fahimta ko kuma kana fahimta.
Mm. Haka.
Wannan kenan. Abu na biyu shine kasancewar wato yare dama ya zama ɗaya.
Mm.
Mutum ma da shi da matarsa ya zamanto duk kalmomi ne, ko kuma da shi da matarsa duk watakila hidimar aiki ne, da shi da matarsa ya zamanto a'a sadaukar da lokaci ne.
Mm. Mm. Mm.
Abu ne mai wuya, abu ne mai wahala ya zamanto yaren su iri ɗaya.
Mm. Mm.
Kuma saɓawar wato yaren a yawancin lokaci ya fi wa mutane ma wato dama yawwa.
Muhimmanci. Mm.
Saboda haka za a samu miji abin da yake buƙata hidima yake so, ita kuma abin da take buƙata sadaukar da lokaci.
Mm. Na'am.
To abin da yake faruwa shine a cikin kamar littafi, a cikin littafi an yi bayanin wannan.
Mm.
Idan yaren ku dama daban-daban ne, wanda shine yawanci galibi, to kai kuma a kowane bayan an gama bayanin yaren sai a gaya maka cewa to tunda ba yaren ka ba ne ga abin da ya kamata ka yi.
Yake faruwa.
Kamar a ce kalmomi ne.
Mm.
Daga cikin abubuwan da za a ce maka shikenan ka samar wa kanka ɗan ƙaramin littafi. Da dai mu Hausawa ne yawanci ba mu cika irin waɗannan abubuwan ba.
Mhm. Mm.
Sai ya zamanto wataƙila ka ji a kan hanya ne ko a gidan rediyo ne ko a littafi ne, sai ka ji wata kalma wadda ta burge ka da aka faɗa, rubuta ka ajiye domin ka yi tunanin yin amfani da wannan a nan gaba.
Mm. To. Mm. To.
Ko kuma ya zamanto ka rinƙa sauraron yaya ya kamata ka faɗi wani abu misali, saboda kalma guda ɗaya kamar yadda yake a yaren abin nan ɗin, kalma guda ɗaya za ka faɗa amma tana ba da ma'ana daban.
Mm.
A ciki an ba da misali kamar idan mutum ya zo zai tambayi matarsa ko matarsa sun ɗan samu matsala baya son ta fita unguwa, sai ta takura sai ta fita ɗin.
Eh. Mm. Mm.
Yayin da ya zo, to ni na gama shirya dai zan tafi, da to a da lafiya ko kuma a da lafiya.
Mm. Mm. Mm.
Wannan yana nuna ɓacin rai ne kamar ba a da son ransa ba.
Mm. Haka ne.
Yana da saɓani a kan yanayin yanda wato hawa da saukar muryar take, yanayin yanda mutum zai faɗa.
Wato, mm.
Saboda haka mutum ya koya.
Mm.
In ba wato ɗabi'ar manufa ba yarensa ba ne sadaukar da lokaci, to ya koyi sadaukar da lokaci don ita ko kuma ita don shi.
Mm. To. Mm. Mhm.
Saboda dama ba yare ɗaya ba ne. Ai abin da ake nufi shine na gano ka ko ta gano shi yanayin yanda za ta ribaci zama da shi.
Na haka. Mm. To.
Saboda idan bata biya mar buƙatar wannan yaran ba ko shi bai biya mata ba, to zaman ba zai yi ba. Kamar yana ɗurawa wato mota wadda take amfani da fetur yake ɗura mata diesel ko gas.
Mm. Ana sa mata gas. Mhm. Eh.
To kaga motar mutuwa za ta yi a ƙarshe.
Mm.
Daga ƙarshe shi yana samun biyan buƙatarsa.
Mm.
Amma a cikin farkon littafin Gary Chapman a cikin Five Love Languages ai ya ba da labarin waɗansu da suka zo
Eh. Mm.
mar a abin nan zancen cewa suna neman shawara, sai ba su shawarar cewa to kullum wannan in yayi ya gode wannan, ya yaba wannan, wannan in yayi.
Mm.
Amma da suka tafi din shi mijin sai ya canza, za ka iya cewa sama zuwa ƙasa.
Eh.
Yawwa, daga ƙasa sai koma sama, wato yanda yana jin daɗin zaman auren. Ita kuma bayan wata biyun da ya ba su su je su gwargwada, sai ta dawo take cewa ai Yau yana nan da an yi wata magana kawai ce wani Allah kai, amma kin yi kaza.
Mhm. Mm.
To ni idan ya tsaya yana ta yabo na, ni ba wannan kaza da kaza da kaza.
Wannan ne.
Sai ya fahimci shi ita yarenta daban, shi kuma yarensa ne kalmomi. Sai shi kenan sai ya zamanto kaga shi an warware masa, sai ya canza mata, wanda shine yare na biyu, sai ya zamanto haka. Saboda haka abin da ake nufi shine mutum dole ya koyi yaren abokin zamansa in yana son su ci gaba da zama lafiya. Wannan shine abin da
ya zamo abin nan. To alhamdulillah. To wannan kamar mun gama ɗoraya kenan akan wannan shiri na Almuhabbatu fil Islam. Yanzu kuma ya kamata mu koma shirin da muka yi, wanda shine Alhayatu Tayyiba. Alhayatu Tayyiba na ɗaya daga cikin shirye-shiryen da aka gabatar a shekarun da suka gabata, na jin kamar a shekaru shekara.